A yanzu a Nijar ɗin komai yana saituwa, ana saita abubuwa ɗaya bayan ɗaya, shi sa dole ne za a yi haƙuri, za a ɗan ji abin da da ɗan raɗaɗi da farko, amma daga ya zama komai an saisaita, to dole za ka ji komai ya yi sauƙi. Yanzu yanzu muka samu wannan sanarwar, muka ga ya kamata mu zo mu sanar muku irin abubuwan da suke faruwa, kada a je a ƙara muku kuɗi ko kuma a ce za a cuce ku. Lallai gwamnatin Nijar ta fitar da wata sabuwar sanarwa, wato ƙayyade kuɗin haya a faɗin ƙasar. Dokar ta tanadi cewa haya zai kasance daga tsakanin 15 zuwa sefa 80,000. Haka ne wannan kuɗi zai zama daga sefa, ku riƙe, daga sefa 15,000 zuwa sefa 80,000 shine aƙalla gidan da za a dinga ba da shi haya, ba wai a je a dinga ƙaƙaba wa mutane ba ana ƙara musu kuɗi saboda a ce a'a, siminti kaza, siminti ya yi tsada, waye ya yi tsada. Abubuwa da ana ta gyarawa. Kwanaki mun kawo muku labarin yadda aka zabge kuɗin siminti. To masha Allahu, irin waɗannan abubuwan su ne dama ya kamata a soma yi. Kayayyakin da ake yin amfani da su a yi gini a soma zabtare su, sannan a zo kan su kansu masu gine-ginen su ma a saita su. To yanzu su ma dai abubuwa ta zo kansu, masu gine-gine da suke ba da haya ko kuma dai haka masu hannu da shuni, to abu su ma dai ya zo kansu. Yanzu doka ce a Nijar yanzu, ya danganta da wani gida ka karɓa, ƙarami ne ko babba, amma daga sefa 15,000 zuwa 80,000 shine kuɗin da za ka biya a shekara. Lalle bisa girman gidan kuma a matsayin a wace unguwa yake. Sannan kuma haka kuma gwamnati ta yi gargaɗe-gargaɗe da masu gidaje da su kiyaye dokar nan, domin duk wanda aka karya, aka kama ya karya ƙa'ida, to zai fuskanci tara mai yawa kuma za a kai shi gidan kaso. So ya kamata mutane su san da wannan dokar. Ku mana partage, ku yi mana liking ɗin bidiyon nan, shi sa muka kawo muku domin ku san wace wainar ake soyawa a Nijar ɗin yanzu. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.